Uwar gidan shugaban kasa Aisha Buhari ta yi kira ga 'yan Najeriya tare da masu ruwa da saki da sada hannu da gwamnati domin magance kalubalen sha da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Aisha Buhari ta yi wannan kiran ne a lokacin bikin ranar faɗakarwa akan illolin sha da fatocin miyagun ƙwayoyi na duniya wanda aka yi a babban ɗakin taron Transcorp Hilton da ke Abuja. Da take jawabi a wurin taron, uwar gidan shugaban ƙasar, wanda matar mataimakin shugaban ƙasa Dolapo Osinbajo ta wakilta, ta ce kalubalen shan miyagun ƙwayoyi kamar yadda ya bayyana a yankunan arewacin ƙasar nan da wasu sassa na ƙasar nan ya zama bala'i musamman ga matasa da sauran al'ummar ƙasar nan, kuma ya zama wajibi a haɗa hannu da gwamnatocin jihohi tare da hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu domin magance matsalar. Daga bisani ta yawa jami'an tsaro da hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA domin gudunmawar da suke badawa wajen magance matsalar. Shi ma a nasa jawabin, shugaban hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, Kwanal Muhammad Abdallah Mai Marabus, ya ce hukumarsa ita ce akan gaba wajen yaƙi da masu sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Kuma shan ƙwaya wata babbar matsala ce wanda idan ba a magance ta ba za ta addabi al'ummar ƙasar nan. Daga bisani ya yaba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan umarnin da ya baiwa hukumar na ɗaukan ma'aikata 5,000 a wannan shekaran a karo na farko daga cikin ma'aikata 15,000 da ya amincewa hukumar ta ɗauka. Gwamnati ana son ta legalizing amfani da irin ƙwayoyi ɗin nan wanda an haramta domin yin magani da su. Me zaka ce?
Ya babu da zan ce, ni dan ƙa'ida ne, bin doka nake. Dokar Najeriya ta ce a'a. Har zuwa lokacin da doka za ce a yi amfani da shi, a yi da shi, amma a yanzu aka ce ba a yi, ba a yi.
Amma yana tunanin cewa ƙasar Amurka akwai jihohi wanda suka amince da wannan abun.
Misalin da ya kama na Amurka bai daidai ba. 4 bisa 50, states huɗu ne kawai suka yi legalizing, so 46 ba su yi ba, kuma har yanzu federal offense in America.
Wani ƙalubale kuke fuskanta a hukumar?
Wannan yawan mutane, yawan kayan aiki babu, kuma shugaban kasa na iya ƙoƙarin shi, ya saka kwamiti na PASEDA a duba, kuma ya ba mu ikon ɗaukar sabon ma'aikata.
To nan da yaushe ne za fara?
In Allah da ba za a iya ɓoye ba, in lokaci ya yi kowa zai ji.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron, cikin su har da shugaban kwamitin PASEDA Janar Buba Marwa Mai Murabus da kuma matar gwamnan jihar Kebbi Hajiya Zainab Atiku Bagudu.
Bai san ko wani iyali ko wani dangi ko wani dan uwa wanda suke tare da wannan masifa. Shi shugaba Buhari dole a yaba mishi, shi ne ya fito ya kafa wannan kwamiti, kuma yi nazari ƙwarai da gaske. Muna nan yanzu mun kusa mu kammala aiki, za mu kawo shawarwari da in Allah ya taimake mu aka gudanar da wannan shawarwari, to za mu samu ƙarshen wannan. Na farko, a hana shigowar ƙwayoyi shi ne musamman tabbata cewa ina suke, ina ne tushen su, mu kashe wannan tushen su, kuma wanda suke cikin wannan sayarwan a hukunta su.
NDLEA wayanda suka haɗa kai sun zo a zo a tattauna da kuma a gano shin menene matsalolin, me ke jawo shi, kuma me za mu iya yi. Su kuma sun kira mu a matsayin matan gwamnoni na arewacin Najeriya zo mu ji abubuwan da za mu iya yi, da yake mu dama mun saba muna aiki, muna fafutuka akan yaƙi da wannan matsalar.
A shekarar 1987 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 26 na watan Yuni a kowace shekara a matsayin ranar bikin fadakarwa akan illolin sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a duniya. Ƙarshen rahoton kenan daga Abuja, Ahmed Hassan Ahmad. Ga Fili Ga Doki.